Ana tuhuma na da cewa na yi fyaɗe da kuma kidnapping. Na shigo cikin ɗakin ne sai na cin mata akan chairs ta ɗan shingida.
Me dai ka buga mata yayin da kake abin da muke tambayar ka tsaya.
Sai alamar ta yi shaye-shaye Sai
Me ka buga mata ta mutu?
Sai na nemi muciya, sai na buga mata.
A kai?
A kai.
Sai ta mutu?
Eh.
Daga nan bayan ta mutu sai kai yaya?
Sai na ja ta zuwa bedroom, sai na samu cutlass.
Cutlass.
Eh, A'a, sai na haƙa rami na saka ta a ciki na rufe ta.
Sai ka daddatsa ta? Sai ka haƙa rami. Eh, sai ka rufe ta?
Eh.
Amma me kai ka aikata wannan?
Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kaduna ta yi nasarar cafke wani magidanci mai suna Aminu Abubakar, wanda ya yi lalata da wata yarinya sannan ya kashe ta, inda kuma ya binne ta a cikin ɗakin shi. Daga baya kuma ya yi garkuwa da gawarta ya nemi kuɗin fansa a gurin iyayenta. Ku saurari zantawar da manema labarai suka yi da wannan bawan Allah domin jin yaya aka yi haka ta faru.
Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta yi nasarar kama wani magidanci mai suna Aminu Abubakar, ɗan kimanin shekaru 27 da haihuwa, mazaunin unguwar Maɗaci da ke Zaria a jihar Kaduna. An zargi wannan mutum da laifin yin fyaɗe ga wata yarinya mai suna Fatima, ya kuma kashe ta, ya binne ta a ɗakin da yake kwana, ya kuma yi garkuwa da gawarta, inda ya nemi miliyan 3 a gurin iyayenta. A zantawar mu da wanda ake zargin, Aminu Abubakar, ya tabbatar mana da aikata laifin da ake zargin sa.
Sunana Aminu Abubakar.
Shekaran kana?
Shekara na 27.
Ina kake da zama?
Maɗaci Zaria a ta Kwaregu, a nan nake zaune.
Wani ƙarin bayani za ka yi mana cewa an zargi ka da yin fyaɗe da kuma kashe yarinya?
Ko shakka babu, ana tuhuma na da cewa na yi fyaɗe da kuma kidnapping. Na shigo cikin ɗakin ne sai na cin mata akan chairs ta ɗan shingida.
Me dai ka buga mata yayin da kake abin da muke tambayar ka tsaya.
Sai alamar ta yi shaye-shaye Sai
Me ka buga mata ta mutu?
Sai na nemi muciya, sai na buga mata.
A kai?
A kai.
Sai ta mutu?
Eh.
Daga nan bayan ta mutu sai kai yaya?
Sai na ja ta zuwa bedroom, sai na samu cutlass.
Cutlass.
Eh, A'a, sai na haƙa rami na saka ta a ciki na rufe ta.
Sai ka daddatsa ta? Sai ka haƙa rami. Eh, sai ka rufe ta?
Eh.
Amma me kai ka aikata wannan?
Kaina ya kulle ni kawai.
Nawa ka nema wajen iyayen?
A farko dai an fara neman kuɗi naira miliyan 3 a hannunsu.
Nawa aka baka?
Sun ba da kuɗi naira 120,000.
Daga baya kuma suka ce sun kawo nawa?
Daga baya Suka ce aka ce musu sai sun kawo ragowar cikin kuɗi, tunda sun roƙi cewa naira 200,000 za su iya bayarwa. Ina kira ga al'umma da duk wanda yake da ra'ayi ko ya faɗa ciki ya ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki ya tuba. Ni ma ɗin ina kira ga 'yan uwana musulmai waɗanda suke cikin wannan hali da waɗanda kuma suke da ra'ayin shiga, Ubangiji Allah ya yi musu.
Idan kai alkali ne aka ce ka hukunta mai irin wannan laifin da kai, me za ka mai?
Idan ni alƙali ne aka ce in hukunta mai wannan laifin, zan duba kundin shari'a, duk abin da doka ta tanazar a kan shi in aikata mishi.
ASP Mansur Hassan shine mukaddashin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ya bayyana mana yadda suka yi nasarar kama wanda ake zargin.
Wannan bawan Allah da kuke gani, akwai wata baiwa Allah Fatima ya shekara 20 wadda wannan ya kidnapping ɗinta. Bayan ya yi kidnapping ɗinta kuma ya mata fyaɗe, daga baya ya yi demanding ɗin kuɗi wajen iyayenta naira miliyan 3. A sakamakon bai samu wannan kuɗi ba, iyayen suka yi raising kusan 120,000 suka bashi. Bayan sun bashi, ya ƙi sakin yarinyar nan. Daga baya ya ƙara demanding ɗin kuɗi. So bayan iyayen sun samu haɗa naira 80,000, in the process su je su bashi, muka samu labari, labaran sirri na abubuwan da ke faruwa a kai. So ganin haka, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, CP Musa Yusuf Garba, ya umarci jami'an 'yan sanda da ke wannan shiya domin su tabbatar da sun kai farmaki a wannan yanki. So ganin haka, tare da su 'yan bijilanti da 'yan sandanmu, yayin da wannan ba Allah ke ƙoƙarin ansa wannan kuɗi, Allah ya ba mu nasara muka kama shi. So bayan kama shi ne muka bincike, tabbatar mana da cewa ai shi ya ma riga ya kashe wannan yarinya kuma ya birne ta a wannan gida.
Daga ƙarshe, mukaddashin kakakin rundunar 'yan sandan ya bayyana da zarar sun kammala bincike za su miƙa shi zuwa gaban kuliya manta sabu. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Dattijo, JKD TV, daga Kaduna a Nigeria.